Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da cewa mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar, wato Honorable Muhammad Sama'ila Bagudo, ya shaƙi iskar 'yanci. Kakakin rundunar na jihar Kebbi, CSP Nafi'u Abubakar Kwatarkwashi ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa GTR Hausa a safiyar yau Lahadi. A cewar Nafi'u, a ranar 8 ga watan Nuwamba shekarar 2025 ne, da misalin ƙarfe 8 na dare, mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Kebbi, Honorable Muhammad Sama'ila Bagudo, wanda aka sace a ranar 31 ga watan Oktoba shekarar 2025, ya shaƙi iskar 'yanci kuma ya koma gida, inda aka kai shi asibiti domin samun kulawar likitoci kafin ganawa da iyalansa. Haka kuma sanarwar Nafi'u ta ce rundunar 'yan sandan jihar Kebbi tana amfani da wannan dama domin jinjinawa jarumtaka da ƙwazo har ma da bajintar jami'an tsaron da aka tura domin gudanar da bincike da aikin ceto shi yayin da wannan mummunan lamari ya faru. Har ma rundunar ta godewa mutanen jihar Kebbi bisa irin taimako da bayanai masu muhimmanci da suka bayar, wanda hakan ya taimaka wajen tabbatar da dawowar ɗan majalisar lami lafiya. Bugu da ƙari, rundunar ta sake jaddada ci gaba da yaƙi da 'yan fashi da makami, masu garkuwa da mutane da sauran muggan laifuka a faɗin jihar, tare da kiran jama'a da su kwantar da hankulansu, su kasance masu lura kuma su riƙa bayar da wani rahoto in sun ga wani motsi ko mutumin da suke zargi a ofishin 'yan sanda mafi kusa da su ko kuma sauran jami'an tsaro don a ɗauki matakin gaggawa.